Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 8. Wani ƙayataccen murmushi ne ya ƙwace mata da ta hangi hoton Sagir an manna shi jikin bango. Cikin shiga ta alfarma a fili ta ce, "Yanzu da wannan shegen miskilin yaron ne a wannan daular ko?" Tana nufin Dr. Umar. Yanda yake da tsinanniyar isan nan, a ce shine a wajen nan, ai da an ga yanda ake mulki. Ta ɗan ja tsaki, "Haka na so yaro na Sagir ka yi, amma ka tsaya shiriri ta, babu mai yabanka sai faɗar aibinka, musamman waccan tsohuwar, wato Hajjaju." Tunowa da abin da ta aikata ga Malam Sale yasa ta yi sauran ajiye kayan abinci cikin sauri ta fito har tana haɗa hanya. Kafin wani lokaci har ta isa ɗakin da take zama. Jawo jakarta ta duba maganin da boka ya basu, yana na ajiye kamar yadda yake. Zuge jakar ta ta rataya, tabbas dole ta binne layan nan da wuri kafin a samu matsala. A gurguje ta ce ta yi wa Hajiya Aisha sallama, sannan ta bar gidan gabaki ɗaya. Ko da Saratu ta je unguwarsu lokacin yamma ce, akwai masu zaman ƙofar gida. Tana isuwa za ta shiga gida, Malam Shamsu ya taso yana faɗin, "Saratu, ya abin da ya faru kuma?" Ya yi magana cikin sigar jimami. Saratu ji ta yi kirjinta ya buga sosai, ko dai mutuwar Malam Sale da gaske ya yi? Amma saboda kada ta ba da fuskar ƙofar a zarge ta, ta yi fuska haɗi da zaro ido cikin bata san me ya faru ba ɗin nan ta ce, "Me kake cewa, Malam Shamsu? Wani abu ya faru ne?" Ta yi magana a jere. Malam Shamsu ya dafa kai. "Allahu Akbar, ashe bai ɓata nan ko?" Malam Sale ya zame ya zama jikin karfen gado, jini ya dinga malala kamar an ɓalla kogi. Abun ba daɗin ji, don suna asibiti tun safe har zuwa har yanzu shiru. Sauke ajiyar zuciya Saratin ta yi a ɓoye, amma a fili kuwa cewa ta yi, "Yau na shiga uku ni Saratu." Ta faɗa tana ɗora hannu a kai. Malam Shamsu ya ce, "Sai haƙuri, tsautsayi ne." Da sauri Saratin ta ce, "Bari na aje kayana na tafi asibitin." Nan ta bar shi tsaye ta wuce cikin gida da saurinta. Tana shiga gidan kuwa ta ja tsaki. "Aikin banza yoni, da ya mutu ma da zan fi kowa murna da hakan, don har yanzu bai tsira daga gare ni ba. Sai na toshe bakinsa, tunda niyyarsa tana nan dole yana samun dama sai ya tona mini asiri, ni kuma abinda ba zan lamunta ba kenan sam." A gurguje ta samu fatanya da Malam Sale ya sakale ta jikin rumfarsu da ke gidan dama. Dama bai wani wadatu da siminti ba saboda farfashewa da ya yi, sai ya ba wa Saratu damar cika burinta. Cikin ƙarfi ta dinga sara ƙofar ɗakin nasa. A gurguje ta yi rami mai ɗan zurfi kafin ta fito layar jakarta ta binne a ciki. Tana mai da fatanya kenan aka shigo gidan. A tsorace ta waiga, ganin Sahabatu ce yasa ta saki ranta. Saratu ta ce, "Yau kin dawo da wuri, ki ce kasuwa ta yi kyau." Sahabatu na ajiye kula ta ce, "Ai Umma, na gaya miki, ni ma na waye, zuwa yanzu na daina kwashen abinci." Saratu ta washe baki ba tare da ta yi wa kalmar fashin baki ba ta ce, "Shi yasa nake ji da ke yata. Maza shiga ki wanka ki huta, ga abinci can na taho miki da shi." Sahabatu ta ce, "Yauwa Umma, me yayi abinci, me abincin yan gayu?" Saratu ta ce, "Ai na sha faɗa miki, wata rana sai dai ki bayar in dai irin abincin nan ne." Sahabatu ta ce, "To Umma, kullum maganar kenan, yaushe wata rana ɗin nan za ta zo ne?" Umma ta ce, "Baki yadda da ni ba ne?" Sahabatu ta yi yar dariya ta ce, "To ya na iya, na yadda zan ci kenan." Ta yi magana tana wucewa ban ɗaki. Ƙofa Saratu ta bi ta da harara. Wayarta da ta kunna ta ji tana ƙara, da sauri ta ɗauko ta cikin jaka. Ɗagawa ta yi tana faɗin, "Alo." Shiru aka yi ba a ce komai ba. Can ta sake faɗin, "Waye ke magana?" Daga ɗayan ɓangaren Umar ne da ya zuba wa Abba da ke kwance ido cikin tausayawa. Ba wai bai da abin faɗa ba ne ba, kawai yana tunanin wace amsar za a bashi ne. Can da ya daure ya ce, "Umma." Daidai lokacin Saratu ta shirin yanki layin kenan ta ji muryarsa, ta daki dodon kunnenta. Wani ululun takaici ne ya mamaye ta. Ita fa ba komai yake ƙara wa Saratun takaici ba sai yanda ta ga Umar din yana abu kamar na asalin mahaifinsa Alhaji Abdullahi, muryarsu iri ɗaya.
Tafiyar su iri ɗaya, cikar zarra da mazantaka iri ɗaya. Bambancin su shine wancan ya manyanta, shi kuma wannan matashi da yanzu ma ji ta yi kamar alhajin ke magana. A harzuƙe ta ce, "Saboda ɗibar albarka da rashin ganin girman na gaba, da dama kai ne ɗan wulaƙanci, ina ta magana kai mani shiru." Ta yi magana zuciyarta na zafi, har cikin ranta take jifansa da mugayen kalamai, tana fata su tabbata a kansa don ya ɗaiɗaice ya lalace. A ganinta ko ba ita ta haife sa ba, ai ta shayar da shi, ko saboda wannan bakinta zai kama shi. Rintsa idon sai cikin zafin rai da ruɗaɗɗin zuciya, duk da ba yau ba ne faro ba, amma ya rasa me ya sanya kullum yake jin ɗacin maganganun da mahaifiyarsa ke jifansa da shi. Shi dai ba ya ban kai ba, amma ya san tabbas za a iya jera shi cikin 'ya'yan da suke ma iyayensu biyayya bil haƙƙi da gaskiya. To shi bai san me zai yi wa mahaifiyar tasa ba ta so shi ko ba ko da na yini ɗaya ne. Katse tunanin nasa yayi da sauri ya ce, "Allah ya huci zuciyarki Umma, dama zan gaya miki idan kin dawo gida ne, Abba bai da lafiya tun safe yana asibiti. Idan babu takura nake roƙon ko za ki samu damar leƙo shi." Har za ta jefe shi da wata kalmar ta tuna maganin da boka ya bata, tabbas wannan ce damarta da za ta yi amfani da ita wajen shirin sihirin da aka yi wa malam. A take ta ce, "Me ya same shi kuma a ina kuke?" Ta yi magana cikin kulawa. Zaro wayar sai ya duba, anya da Umma yake waya, dan bai zaci kalaman da za su biyo baya ba kenan. Da sauri ya mayar da jikin kunnensa ya ce, "Zamewa ya bugi karfen gado, amma yanzu alhamdulillah muna asibitin Aminu Kano." Ya faɗa da sauri don tsaki ta ƙasa ƙasa Saratu ta can ta ce, "To gani nan zuwa." Dr. Umar ya ce, "A iso lafiya." Ya yi magana yana katse layin da sauri kar ya yi wani kuskuren da za ta fasa zuwa. A rayuwarsa idan ka cire son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wanda yake so sama da iyayensa. Yana matuƙar ji da su, duk da yanda suke ganin su ganin su yake tamkar sarakuna a idanunsa. Shi mutum ne da ya san mutuncin ahali. Daga su sai abokinsa Sadiq, abotansu ta daban ce. A ɓangaren 'yan mata kuwa bai taɓa son wata 'ya mace ba, har yau bai ci karo da wacce ta dace da rayuwarsa ba. Duk da shi ɗan Allah ya yi sa cikin jerin mazajen da suke da ƙarfin sha'awa, amma yana dannewa ƙwarai da gaske. Yana shan magani da yawaita azumin nafila don samun sassauci, kuma alhamdulillah yana ganin waraka, tunda ba kasafai abin yake kai shi makura ba. Ko da Amira ta nausa cikin school ɗin, sannu a hankali ta fara karanta department kala-kala har ta kai ga department ɗinsu. "Welcome to Biological Science Department," ta ga an rubuta. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana ƙara kusantar jikin department ɗin. Duba file ɗinta ta yi, nan ta zaro nata ta nufi HOD office. Ga mutane nan da yawa a layi, kowa jira yake ya shiga. Haka Amira ita ma ta shiga layin don jira. Bayan wasu mintuna ta samu damar shiga ofis ɗin nan, aka bata wasu form ta cike, sannan ya bata wani form ɗin daban, wato course form ɗinta wanda za ta cike shi, kowane malami ya mata signing. Barin ta ofis ya sa ta nufi department ɗin gefenta, don a nan ta ga na 'yan education. Har ofis ɗin HOD ta je ta zube masa files ɗin su Anti Shafa. Mutumin ya ɗago ya ce, "Which one is yours?" Amira ta nuna masa na hannunta. Da mamaki ya ce, "To wannan bin nasu wane ne?" Amira ta ce, "Na 'yan na yayye na ne." Rai a ɓace ya ce, "Su yayin naki kuna tare ne da zaki zo musu registration? Ke kina kutare ne kai da zaki zo musu registration? Ke kina da hankali ma kuwa? Ke san me ake kira da university? Ba fa secondary bane ba fa." A tsoro ta ce, "I'm sorry sir, zan gaya musu." Tsaki ya ja haɗi da wurgi da file ɗinsu ya ce, "Idan ba su shirya yin karatun ba, kada su ƙara aiko ki, don za a soke sunansu cikin wanda suka samu admission." Ya faɗa cikin tsawa. Jiki na rawa Amira ta tattare file ɗin tana ba shi haƙuri kafin cikin azama ta bar ofis ɗin da sauri. Professor Adam kenan, HOD na department ɗin E Education Biology. Mutumin ya tsani malalacin yaro, shi ya sanya da ya fahimci turowa yaran suka yi a masu yi mata barazana don idan karatun suka zo su yi da kansu ba da gumin wani ba. Amira na fita ta sauke ajiyar zuciya, hamdala take a ranta. A fili ta ce, "Tab, Allah ya taimake ni, da yanzu ni ma ina ciki." Ta yi magana tana tuno lokacin da za su cike course. Amira ta so yin chemistry, Anti Shafa da Anti Jamila suka ce bata isa ba. Dole abin da za su yi za ta yi. Sun yi hakan ne saboda assignment ko test da exam. Don Amira masha Allah akwai ƙoƙari, ita ce ke musu assignment. Lokacin suna secondary school ko test ake suna makale da ita.
Haka ma exam. Ba don haka ba wani abu ba su isa su ci sa ba. Shi yasa suka ce ba za su raba hanya ba. Ita kuma Amira ganin haka ta yi amfani da iliminta ta ce musu education ya cika, sai dai ta sa musu biology science. Suka ce eh, sun ji, tunda dai biology ne a je a hakan. Amira ita ma ta yarda da hakan, suka cike course ɗin nasu. Murmushi ta yi ta kalli file ɗinta ta ce, "Akalla dai na fara cike wasu form ɗin." Su kuma suna can suna cike idanunsu da kallon zafafan maza. Dr. Umar tsaye bakin ƙofa yake bin mahaifiyar tasa da ido, da gaske ita ce ta zo ɗan har da kula a hannunta da leda. Dr. Umar ya bata waje cikin murna saboda yau ya ga 'yar fuska, ya ce, "Sannu da zuwa, Umma." Umma da take ta danne takaicinta ta ce, "Yauwa, ya mai jikin?" "Da sauƙi, alhamdulillahi. Ai Umma, ba jimawa zai tashi insha Allah, zuwa safe zai iya farka ko cikin dare." Ya yi magana cikin zumuɗi saboda ya ga yau Umma ita ce take damuwa akan ciwon Abba. Saratu ta yi yaƙe ta ce, "Haka ake so ai, kai yanzu ka koma gida tunda magariba ta gabato, sai ni na kwana a nan." Umar ya ce, "Ai Umma, ba sai kin wahala ba, zan kwana a nan." Saratu ta ce, "Haba Maru, tun safe kake asibiti fa, ka je gida ka huta. Haba, akwai abinci, sai ka ci a can, idan ya so da safen ka zo ka gan shi." Binta da kallon mamaki Umar, yaushe kuma Umma ta fara damuwa da lamarinsa har da cewa ya huta? Ko duniya juyi juyi. Ko baka ji bane ba? Saratu ta katse masa tunaninsa da sauri don ta san Umar da shegen wayo zai iya dasa ayar tambaya akan wannan kulawar munafincin da take. Abinda ba ta so kenan, kada ya gano ko akwai abu a ƙasa. Ta fi so a sakankance da ita. Da sauri ya ce, "A'a, shikenan Umma, zan tafi." Ya yi magana yana tashi. A nan ya isa gaban gadon Abba, shafa fuskar sai sannan ya mata sallama ya tafi. Fitowar haraba hospital ɗin ya ga ashe gari ya haɗa hadari sosai don har an fara iska. Furzar da iskar bakin sai yana jin daɗin sassanyen iskar da take kaɗawa. Tuntuni ne tunani ne ya faɗo masa a rai, don haka ya yi saurin fita titi don tare Napep kan ruwa ya tare shi. Aiko kafin ya samu Napep ɗin har ruwa ya zuge da ƙarfin gaske na aka fara kwararar ruwa. Haka Dr. Umar ya kama hanyar gefen titin cikin ruwan yana tafiya da ɗan gudu-gudu kamar yana jogging. Yana son ruwa sosai, yana ƙaunar wasan ruwa. Tun yana yaro yake shiga ruwa idan ana yi har kawo girmansa. Ruwan sama na burge shi. Matsalar da ruwan ke sa shi shine matuƙar aka ce an yi ruwa to fa babu zaman lafiya a katararsa, don fadawa yake cikin tsananin sha'awa wacce sam ba ta barinsa ya bacci. Jin wandonsa zai kurum yana harbin iska saboda sandar girmansa da ke tsayawa kan kafarta digirgir. Kasa ci gaba ne da gudun saboda tsananin sha'awar da ke riƙe masa katara. A hankali ya fara takawa yana ɗan cije lips ɗinsa a hankali cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Idonsa ne ya fara canza kala daga yanayin fari zuwa ja saboda abin da yake ji. Sannan a hankali ya fara wagen gefensa saboda ya ji an fara tsagaita ruwan da ake yi. Cikin ikon Allah kuwa ya hango wani mai Napep ya sharo hanya cikin ruwan shi ma. Da sauri ya ɗaga masa hannu yana fatan a ce ya tsaya. Mai Napep ɗin kamar ba zai tsaya ba, sai ya yi tunanin ƙila na kan hanya ne tun da gida ya nufa. Shi ya sanya ya tsaya ya ji ta bakinsa. Da ƙyar ya taka gaban Napep ɗin yana cije lips ɗinsa a hankali. Mai Napep ya ce, "Ina zuwa, malam?" Dr. Umar ya buɗe baki a cikin yanayi na kasala ya ce, "Gyaɗi-gyaɗi, wajen Women Center." Mai Napep ya ce, "Allah ya taimake ka, ni ma wajen na nufa, shigo mu je." Dr. Umar bai ce komai ba sai kama Napep ɗin da ya hau. Yana shiga kuwa ya matse cinyoyinsa haɗi da tokarewa ya waje ɗaya. Mai Napep ɗin ya kalle shi ta madubi, a ran sai ce kila bai da lafiya, don haka ya waigo ya ce, "Sannu kaji?" Ya faɗa yana tada mashin ɗin. Dr. Umar ƙala bai ce masa ba, sai ma cije lips ɗinsa da yake yi da ɗan ƙarfi saboda abin da yake ji yana damunsa. Sai mutsu-mutsu yake shi kaɗai, ya rasa inda zai dosa zai ɗora ran kansa. Ya rasa inda zai ɗora kansa. Shi dai mai Napep ya yi zaton duk cikin yanayin ciwo ne, don haka ya ƙara sauri don ya sauke shi ko zai samu ya je gida da wuri. Kafin wani lokaci kuwa har sun isa unguwar tasu. Da ƙyar Dr. Umar ya fito cikin Napep ɗin yana ƙoƙarin zaro kuɗi ya biya. Mai Napep ɗin ya ce, "Bar kuɗinka, Allah ya sauwaƙe." Wani banzan kallo Dr. Umar ya masa yana miƙa masa kuɗin hannunsa, sannan ya juya ya tafi cikin takunsa na isa, kai ka ce ba wani abun ba ne ke damunsa. "Iko Allah," mai adaidaitan ya furta yana riƙe Haɓa ya bi Umar ɗin da kallo. Jin ana ta kiraye kirayen sallah ya kaɗa a daidaitarsa ya bar wajen shi ma. Dr. Umar cikin sassarfa isa cikin lungun unguwar tasu. Cikin iko Allah ya isa gidansu lokacin ana ƙoƙarin shiga sallah a masallacin unguwar tasu. A gurguje ya alwala cikin dauriya ya fito daga gida ya wuce masallaci. Ana idarwa kuwa bai bari mutanen unguwar sun gan shi ba, ya wuce gida don kar ma su ishe shi da tambaya. Gashi ba daɗin jikinsa yake ji ba. Lokacin da ya dawo tsaye ya ga ƙanwarsa Sahabatu ƙofar gida tare da wani saurayi suna hira. Kallon ta ya kamar zai yi mata magana ya fasa saboda tuno maganar su da Umma ta ƙarshe akan sa idan da yake masa Sahabatu. Ran sai ya mugun ɓaci ya wuce gida yana jin takaicin a ce ƙanwarsa guda bai da ikon yi mata faɗa. An yi musu iyaka da hakan yana ji yana kallo sai dai ta lalace a layi. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
In ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan